الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 2 ga watan 6, Jimada Al'ula, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan 12 miladiya shekara ta 2023. Ci gaba da karatunmu na al-ahkamu sultaniya wal wilayat diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Satin da ya gabata mun yi karatu a babi na 17, 16, wanda ke magana game da filaye da wurare na amfani na jama'a. Mun ji abin da shari'a ta gindaya game da irin waɗannan wuraren da facilities na gwamnati da na al'umma, yadda dai kowa za a iya mashi adalci gaba ɗaya da su a masu filayen da kuma sauran al'umma baki ɗaya. Wanda mun zo ƙarshen wannan babin, amma ba mu ƙarasa ba sai kuma lokaci mana halin nashi. Wannan kenan a shafi na 244, shafi na 244, inda muka ji cewa ashe har malamai da masu fatawa a cikin masallatayya ya kamata gwamnati ta sama musu wuri, ta ɗauki nauyinsu domin yin wannan hidima wa al'umma. Muka ji cewa muhimmancin wannan, muka ga kuma wannan ita ce al'ada wadda ta gudana a al'ada ta musulunci, wanda har a zamaninmu yanzu idan muka duba manya-manyan masallatayya, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallacin harami na Makka, duka akwai malamai waɗanda suke zama su karantar kuma su ba da fatawa ta jama'a. To mun ci wannan, sai malam ya kawo wani hadisi wanda shine za mu karanta a yanzu. Bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce wa qad ruwiya anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la hima illa fi thalathin: thullatul bi'ri wa tiwalul farasi wa halaqatul qaumi. Ya kawo wani hadisi wanda Imam Abu Dawud ya kawo shi a cikin littafin shi Sunan Abu Dawud, sannan Ibn Abi Shayba shi ma ya kawo shi a musannaf nashi, wannan aka fi sani da musannaf na Ibn Abi Shayba. Wannan dai hadisi yana cikin hadisin da aka ce ma marasil Abi Dawud, mursal ne, wanda mursal yana cikin anwa'u dha'if, sai dai idan ya zama mursal ta wasu daga cikin tabi'ai. To almuhim, wannan hadisi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a iyakance wuri ya zama hurumi sai ga abu uku, ya zama mutum yana da iko da su, ba wanda zai mashi shishige. Nan ya ce sullatul bi'ri, farfajiya ta rijiya. Ka zo ka gina rijiya ko ka haƙa rijiya, duka inda ya zama kamata a ce farfajiyarta da wurin da in ana gina ta ake zuba ƙasa, da wurin da mutane waɗanda za su zo su ibi ruwan na wannan rijiyar za su tsaya, kai kan abin da aka sani ga al'ada na rijiya, to ya kamata a ce ba wanda zai maka shishige a ciki. Ya zo a cikin hadisi da dama na game da wannan farfajiya ta rijiya. Akwai ruwaya da ta zo na cewa zira'i 50.
Akwai ruwayar da ta zo na cewa zira'i 25, akwai wadda ta zo da cewa 25 ko kuma 40. Mun ji ko 50, 40, 25 zira'i. An ka ce zira'i na mutawassit na ɗan adam, a matsakaicin mutum, to shi ake nufi. To wannan ita ce farfajiya, babu wanda zai maka shishigi ga wannan. Da kuma har wa yau wajen da mutum ya ɗaure abin nan dokin shi, wurin da yake kiwonta, tun daga wajen da aka ɗaure dokin ka da mi, ana considering filinka ne ko da baka saye shi ba. Haka kuma halka ta mutane, idan mutane suka zo suka yi halka, sawa'an cikin masallaci ko wani wuri, bai kamata wani ya zo ya yi musu abin ne zama intruder, ya zo ya shiga musu. Kaga mutane sun keɓe can gefen masallaci, kai da ganin sun keɓe to ka san saboda wani al'amari wanda ya keɓance su, kai ka zo ka zauna a nan. Da yawa za ka yi mamakin wasu ba su san wannan ba, sai kaga mutane sun keɓe, amma wani ba da shi aka kira ba sai ya zo ya shiga, sai ya zamo ya ɓata musu al'amari, sannan kuma ya yi sanadiyar su ma za su ji haushin shi, wanda bai kamata ba. To duka dai wannan a hakki ne na ɗan adam. Yake cewa nan fa amma sullatul bi'ri, nan farfajiyar rijiya, fa huwa muntaha harimiha, shine ƙarshen farfajiyarta wanda muka ce zira'i 50 ko 25 ko 40. Wa amma iwalil farasi fa huwa ma dara fihi bi maqudihi, wurin da yake zagayawa ga turken shi inda aka ɗaure abin nan, to shi abin nan doki duk inda yake zagayen nan, in aka sa mashi giya, to duka wannan wani bai kamata ya zo ya ɗaure dokin shi ba ko ya yi amfani da wannan, na mai wannan dokin ne. Idza kana marbutan, idan ya zama yana ɗaure shi dokin. Wa amma halqatul qaumi fa huwa istidaratuhum fil julusi litashawuri wal hadisi. Shi kuma halka ta mutane inda suke cycle su zauna, shine mutane ne kila suka haɗa kansu domin su yi shawara su tattauna, to bai halatta ga wani ba wanda ba a kira ba, ko da ko cikin masallaci ne, ya zo ya zauna cikinsu. Wani ya zo ya zauna cikinsu. Ya ce littashawuri wal hadisi, domin su yi shawara kuma su tattauna. Don haka kada ka shiga. Wannan shine ke nuna muna har wa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a wani hadisi cewa min husnil islamil mar tarkuhu ma la ya'ni. Yana cikin kyawun musuluncin mutum duk abin da bai shafe ka ba, duk abin da ba a saka ka ba, kada ka yi ƙoƙarin sai ka kutsa kanka a ciki, baya da kyau. To ashe kenan idan ana karatu masallaci, kada wani wanda ba karatun ya zo ba ya zo ya ce sai lallai shi ma ya zo ya nuna shi karatun shi yake, ko da ko karatun Ƙur'ani ne. An iyakance a wannan masallaci rana kaza, lokaci kaza zuwa lokaci kaza za a yi littafi kaza, rana kaza, lokaci kaza zuwa lokaci kaza za a yi littafi kaza. To don me kai wanda za ka yi karatun nan da ba shi aka ce ba za ka zo ka dami mutane? Ba hana ka je ka yi karatun ka na Alƙur'ani, ba hana ka je ka yi wani abu ba, amma kada ya zama yana shiga cikin abin da hukumar masallaci ta iyakance cewa za a yi. Wannan shine halqatul qaum. Kada ka ce ai masallaci na kowa ne. Eh, masallaci na kowa ne, amma ga abin da a iyakance, rana kaza, lokaci kaza zuwa lokaci kaza za a yi kaza. To kada kai ka zo ka ce lalle sai ka yi naka. Shine malam yake nufi nan. To wa idza tanaza ahlul mazahibi al mukhtalifa fi ma yasuqu fihi al ijtihad lam yu'taradu alaihim fihi illa an yuhdasa bainahum tanafurun fayukaffu anhu. Idan aka samu saɓani, har wa yau wannan nauyi ne na shugaba, an samu saɓani tsakanin malamai, na ra'ayi ne na mazhaba, ra'ayi ne na tsakaninsu, wujhatun nazar, opinion, kowa abin da yake gani. To mala ya ce nan baya cikin Nauyin shugaba sai ya aza kowane malami akan ra'ayi ɗaya. Dalilin da zai sa ya ce aikin shugaba ya ce sai an bi ra'ayi ɗaya, inda waɗannan ra'ayukan mabambanta suke kawo rikici da tashin hankali tsakanin mutane. Ashe jama'a, nauyi ne na shugaba ya ga iyakacin ƙoƙarin shi ba za a samu bambancin ra'ayi wanda zai kawo rikici tsakanin al'umma ba. Kai wannan malami, ba a hana ka ɗauki ra'ayinka wanda kake gani tsakaninka da Allah, based on karatu da kai da wannan hadisi da wannan aya, hukuncin nan da wannan ra'ayin nan kai ka ɗauka yayi, kamar da shi ma wani ke ganin yayi, ko ba haka ba? Amma abin da aka hana, ra'ayinka wanda ba ƙarraba Allah ko manzon Allah ya ce lalle shi ne daidai, ka ce lalle sai kowa ya aje ra'ayinka, ya aje ra'ayin shi ya hau ra'ayinka. To idan aka samu wannan, ya kamata da shugaba ya shigo ya yi magana ya hana wannan. Kun ga abubuwan nan da suke faruwa a kwanakin nan na irin kana ganin ɗaliban ilimi suna ta rikici a social media, wannan ya ce kaza, wannan jiran kawai yake wane ya faɗi kaza, shi kuma ya yi mashi raddi. Haba jama'a, yanzu in kai har ɗalibin ilimi kake na gaskiya, har kana da lokacin da ka kasa kunnen ka ka ji wane me ya ce, wane me ya ce? Baka da wannan lokaci. Waye maka karatu? Waye maka nazari? Waye maka duba littafai, bincike na wannan karatun da zaka zo kai, har ka samu lokacin da kana jiran ɗan uwanka ɗalibin ilimi ya faɗi wata magana domin kai mashi raddi? Anya ko akwai don Allah? An bar maka cewa duk wanda ya yi magana sai ka yi mashi raddi? Ai mutane ko da ba duka gama garin mutane suke da ilimi ba, amma dai alal aƙalla Allah ya ba mutane common sense, hankali wanda suna iya auna wannan maganar da wane ya faɗa ba daidai ba ce. Don haka ba kai sai ka yi raddin komai ba. Ko kai ne khalifa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda babu wani khalifa sai kai, da duk wanda ya faɗi magana sai ka yi mashi raddi? Bai kamata ba. To don haka kun ga wannan nauyi ne na shugabanni su ga cewa wannan abin nan cece kuce da ake yi tsakanin ɗaliban ilimi bai kamata ba, bai kamata ba. Don haka ina kira ta wannan angul na cewa malamai su ji tsoron Allah. Yanzu ashe malamai har sun samu lokaci sun gama da maguzawa na garinsu, sun gama da bid'o'in da suke faruwa yau da gobe da abubuwa, har su koma suna wa juna raddi? Bai kamata ba. To nan dai mala ya ce in dai aka samu wannan, nauyi ne na shugaba shiga ya hana su. Wa in hadatha munazi'un irtakaba ma la yasugu fihi al-ijtihadu kuffa anhu wa muni'a minhu. Idan kuma aka samu wani rikici wanda ba harka ce wadda za a yi ijtihadi ba, ba ƙofa ce ta ijtihadi ba, to nan mutum ya zo da wani abu wanda ba ijtihadi ba ne, magana ce ta ƙala Allah ko ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana son mutane su hawa ra'ayin shi, to sai a hana shi. Kaga irin 'yan bid'a yanzu, irin wa'annan 'yan ƙur'aniyun ɗin nan, 'yan ƙalaƙatu, abubuwan da 'yan ƙalaƙatu ke faɗa ba magana ce ta ijtihadi ba, magana ce ta son rai. Da akwai daula ta musulunci sai a hana su. Saboda me? Saboda son rai ne. Suna kawo, suna wa ayoyin Qur'ani hawan ƙawara yadda suka so su fassara su. Fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Bayan wai Alqur'ani, to da wani hadisi za su yi amfani? Ba shi Alqur'ani ba shi wannan fassara ke nufi ba. In ka tambaye su ina sun ka samu sallah raka'a huɗu cikin Alqur'ani, ina suka samu ga lokacin da za a sallar Juma'a cikin Alqur'ani, ba su sani ba.
Son rai ne kawai. To kaga wannan cikin abubuwan da ba a yin ijtihadi ne suke yin ijtihadi. Ya kamata in akwai shugaba wanda ke kiyaye interest na musulunci, shi hana irin wa'annan bidiyoyin. Fa in aqama alaihi wa tazahara bi istighwa'i man yad'u ilayhi, lazima sultanu an yahsima bi zawajir sultanati zuhura bid'atihi wa yuwaddiha bi dalail ash-shar'i fasada maqalatihi. Idan kuma shi wannan mai bayyanar da bid'a ce da ɓannar shi ya bayyanar da ɓanna domin batar da jama'a, to ya zama wajibi ga shugaba ya tsawata mashi. Duk ƙoƙarin da shugaba zai ya hana tashin hankali, ya hana a halaka mutane, ya kamata yi. Kun ga wannan mala yana magana inda musulunci yake da gata, inda addini yake da gata. Dan abubuwan da suke faruwa musamman a ƙasar nan, da addini yana da gata da ba a yi su ba. Sai kaga wani ya hau laspika ya zo ya ci mutuncin wani bisa ga ƙarya. A karmukumullah, wani har ma shakhsiya ta wani yake faɗa, ya faɗi sunan shi, wane ya yi kaza. Shin idan wane ya yi kaza, ya yi lalaci kaza, shin Allah ya aza maka ka je ka gaya ma al'umma, ko kuma nauyi ne gare ka na ka je ka yi mashi nasiha ko ka sa shi a public? Haka Allah ya ce a matsayinka na malami. To da addini yana da gata a ƙasan nan, da wasu kwata-kwata ma wa'azi ma bai kamata a bari su yi ba, saboda ko dai ba su da ilimin da za su yi wa'azin nan, ko moralities da characters ba su da, suna lacking moralities da characters na a ce su ne waɗanda al'umma za ta yi koyi a kansu, ba su da shi. Ya kamata shugaba ya hana su, amma ina? Saboda mala ya ce fa inna li kulli bid'atin mustami'an, duk wata banna da kaji kake mamaki, wallahi idan wani kira ga bid'a shi, sai an samu wanda zai saurara mishi. Yanzu ƴan Kala Kato, in ba ɓacewar basira ba, ai sai kai mamakin ya za a yi wani ma a ce wani yana iya sauraron su. Ƴan da hariyun, wannan yaron da aka samu Kaduna wanda ya zo yake cewa ai babu bai ma yadda da musulunci ba, sai kai mamakin yadda wai zai samu mabiya. To wannan ɓannat 'yan mutum ƙasa, balle ma ga masu bautar gumaka, duk abin da mutum ya fito da shi ba zai rasa samun wanda zai bi zai saurare shi ba. Wali kulli mustagwin muttabi'a, duk wani batacce kuma sai kaga ya samu wanda ke bin shi, saboda hanya ce ta shedan. Wa idza tazahara bis salahi man istaftana ma siwahu turik. To idan aka samu wani wanda ba mutumin kirki ba ne, amma idan ya zo sai shi ta nuna mutane shi mutumin kirki ne, yana wa'azi, yana kiran jama'a, yana nuna, yana dai bayyanar da shi mutumin kirki ne da tsoron Allah da me da me. Mala ya ce nan baya cikin nauyi na shugaba shi bayyanar da abin da ya ɓoye. Kuna kun ji jama'a? Mutum ne yake ƙaryar shi mutumin kirki ne, in ya zo ya hau wa'azi sai shi kama ta nuna ma mutane ai shi 100% wani irin wali ne. To baya cikin aiki na shugaba sai ya tuna mashi asiri, shi bashi da Allah. Yau da gobe duk abin da ka ɓoye wallahi zai bayyana. Don haka kaga shugaba ma da yake da mulki an hana ya tona ma wanda yake da munafuci na ƙoƙarin nuna shi salaha ta mutumin kirki ne, an ce ya ƙyale shi, bashi da Allah. To ina kai da kuna faɗa da wani ka zo ka shiga media kana tona mai asiri, yo ka ce wani mazinaci ne, wani mai, babu ruwanka, ka bar shi da Allah, wanda tsakanin shi ne da Ubangiji. Ba dai ya ce mutumin ƙwarai ba ne, to ka bar shi da Allah.
Ita duk abin da mutum yake yi yau da gobe, wallahi sai ya bayyana. Amma ina ne shugaba zai dakatar da mutum? Wa idza tazahara bil ilmi man a uriya minhu hutik. Amma ne idan aka samu wani yana ƙaryar karatu, yana ƙaryar shi mai ilimi ne, to nan kan wajibi ne na shugaba ya hana shi. Kun gane bambancin? Wancan mutumin banza ne sai yana nuna mutane mutumin kirki ne, aka ce shugaba ya ƙyale shi, bashi da Allah, yau da gobe za ta bayyana da shi. Amma inda shugaba zai hana, wani ne baya da karatu, jahili ne, yana son shi nuna mutane yana da ilimi domin shi halaka su, to nan kan nauyi ne na shugaba ya bayyanar da shi, ya dakatar da shi, saboda ta wannan zai halaka mutane ƙwaran gaske. Li'anna ad-da'iya ila salahin laysa fihi muslihun wad-da'i ila ilmin laysa fihi mudillun. Mun gane ko? Saboda wanda yake faɗar cewa shi mutumin kirki ne, ba mutumin kirki ba ne, duk yadda aka yi, abin da zai bayyana ma mutane shi mutumin ƙwarai ne, ko ba haka ba? Ta me? Ta halayen shi. Shi yana sallah, yana karanta Alƙur'ani, duk sati sai ya sabke Alƙur'ani, ko ba haka yake ba? Wanda ke nuna shi mutumin ƙwarai ne ko? Amma shi kuma wanda bai da ilimi yana son a san yana da ilimi, bai iya ɓoye jahilcin shi. Duk yadda aka yi a je a dawo, sai jahilcin nan nashi ya bayyana. Kun gane bambancin abubuwan guda biyu? Mai bayyanar da kirki, dole kirkin nan zai nuna ma mutane. Bai yiwuwa mutum ya ce shi mutumin ƙwarai ne, amma ya zo yana kama zage-zage, za a gane ƙarya yake yi. Amma wanda ke son a ce shi mai ilimi ne, in babu ilimin, duk yadda aka je a dawo sai jahilcin ya bayyana. Don shi ne aka ce shugaba wajibi ne ya dakatar da wanda yake son ya nuna shi mai ilimi ne, ba mai ilimi ba ne. Amma wanda yake son a ce mutumin kirki ne, a bashi da Allah, yau da gobe za ta bayyanar da shi. To a taƙaice wannan shine ƙarshen babi na 16 a cikin jerin gwano na babubuka 20 na wannan littafi mai suna Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya. Yanzu za mu ɗan shiga kaɗan a cikin babi na 17 na wannan littafi, inda lokacin mu ya kai sai mu tsaya a nan. Mala ya ce albabu sabi'u ashar fi ahkamil iqta'i. Albabu sabi'u ashar fi ahkamil iqta, shafi na 245 kenan ko? Shafi na 245. Babi na 17 game da hukunce-hukuncen awarding na land, yanka fili. Ta ashe yanka fili, jama'a, yana da gurbi a musulunci. Dan shi ne wannan shari'a ta musulunci da kuke gani kammalalla ce. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ma farratna fil kitabi min shay. Wallahi ba wani abu untouched, sai dai kai in baka da ilimi, sai dai in baka bincika ba, wanda ba a yi magana shi ba. Shari'ar musulunci kammalalla ce, shamila ce, generally tana dacewa da kowane lokaci da kowane zamani. To yanzu maganar yanka fili ake, land. Mai musulunci ya tanada game da ba mutane filaye? Ina jahilan da suke cewa ba su ba da fili saboda Allah ya ba su dama? Kansu suka cuta. Wanda suka tai suka ce ba su abin nan, ba ga wasu nan sun Allah ya kawo su suna ba waɗanda suka so ba nasu. Dan shi ne shi al'amari na al'amarin jama'a, ka zo ka yi abin da kake iyawa, ka je ka gusa, wani zai zo. Kuma wallahi duk ya ko abin ƙwarai ka yi, wallahi sai ka yi da na sani, sai dai da na sanin ba zai kai da irin yadda ba ka yi abin kirki ba. Da za ka tambayi kowane shugaba da ya zo ya tafi cewa yana da da na sani ko bai da da na sani, Wallahi da zai faɗa maka abin da yake cikin zuciyar shi, dole a cikin mulkin shi akwai abubuwan da ya yi da na sani, da ya san da za a sake maida shi ba haka zai yi ba. To balle waɗanda suka kwanta ba su taimaki kowa ba, ba su taimaki addininsu ba, ba su taimaki jama'arsu ba, wasu saboda ƙeta, wasu saboda babu alkhairi a zukatansu, wasu kuma adalcin da za ka yi musu shine ka ce wai wai dan shine wai suna ganin shine musulunci. Shi kuma faqidu shay'i la yu'tihi. Duk wanda bai san musulunci ba, ko ya so ya ɗabbaka musulunci, wallahi bai iya yin shi. Don haka kishin musulunci daban, sanin musulunci daban. In kan kana son ka san addinin musulunci, karanta shi za ka yi. Yanzu mun sha faɗa, mun sha ba da misali irin wa'annan 'yan Boko Haram. Tsakani da Allah, da yawa cikinsu kishi na musulunci ya kai su zuwa ga wannan abin, sai suka cutatar da musulunci, suka cutatar da al'umma, suka cutatar da kansu ma wajen ɗabbaka musulunci, amma ba su san shi ba. Yes, tafi akwai waɗanda ba su da niyya mai kyau, amma dai da yawa cikinsu akwai wanda suna da niyya mai kyau, amma ba su samu dacewa saboda ba su bi hanyar da ake gane addini ba. Don haka jama'a, wajibi ne gare mu, wajibi ne mu san me ake ce ma musulunci, saboda in Allah ya baka wata dama, ka san ta yaya za ka taimaki musuluncin nan. Saboda kada ya zama kana cutatar da musulunci ne kake yi wai da sunan ɗabbaka musulunci. Wannan shi ne ya samu da mafi yawa waɗanda ake cewa wai wai suna da addini. Su da yawa muna faɗa. Kai a matsayinka na shugaba wanda aka ba wata parastatal, taimakonka na musulunci fa ba mu buƙatar wani shugaba ko minista ko mi ya je wa'azi, ya kama yawon wa'azi, ba mu buƙatar shi. Ko wani mai mulki, abinda muke buƙata gare ka, kai a matsayinka kana da ikon da za ka iya sponsor mutum 1000, kana iya ba da miliyoyi waɗanda za a je a taimaka ma addini. Bari waɗanda suke da lokaci, kai abinda muke buƙata ofis ɗinka, minti 5 naka a ofis ɗinka sun fi minti 30 ko minti 40 inda ba ofis ɗinka ba. Ka je ka yi aikin da da yawa malamai 1000 ba su iya yin shi don ba su da wannan damar. Wani ke gaya min wai akwai wani mai mulki wai yana zuwa wa'azi, yana shi kwana wajen wa'azi. Sai nace ba mu buƙata ta nan. Na farko dai bai da ilimi. Kun gane abin da muke buƙata gare shi, ya yi sponsorin masu wa'azi, shi ya je ya tsare aikin shi, ya je ya yi da'awa a me inda malamai 1000 ba su iyawa. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu idan gwamna ya zo yana zuwa yau a gane shi wajen wa'azi gari kaza, gobe a mun zaɓe ka dan kai wa'azi? Muna lakin malamai ne? Abinda duk zaka faɗa ka kai malam wane da malam wane, je ka ɗauki nauyin da'awa, je ka ɗauki nauyin malam wane da malam wane, kai kuma je ofis ɗinka na gwamna kai aiki, shi muke buƙata. Kun gane jama'a? Ina fata kun fahimci fikihun. Kun fahimci fikihun. Kai ba ma wai malami ba, a wai ka je wa'azi ko a ofis ɗinka ka kama misplacing in priority, wala ka ci amana al'ummar musulmi. Me misplacing in priority? Akwai aikin da ya kamata ka yi babba, ka zo ka sauko ƙasa kana yi, ba a buƙatar shi. Yanzu nan misali, kana iya saɓani da ni akan wannan ra'ayi, amma dai wannan is my own abin nan opinion. Ni ina ganin a matsayin gwamna bai kamata a ce wai gwamna yau yana yawon primary school ba, yana zuwa wasu ƙananan asibitoci. Ba mu buƙatar gwamna a nan. Yi creating in system ɗin da supervision na primary schools da primary health care za su yi aiki. Yanzu idan kai malami, gwamna kace ko primary za ka kama yawo su, yanzu a local government ɗaya primary nawa suke under government?
Primary health care nawa suke under government? Kai gwamna, awa nawa kake da su? 24 hours. Me amfanin commissioner of education? Me amfanin duk daraktocin da suke wannan under education? Sai kai gwamna da a kowane every minute akwai file ɗin da ya kamata kai minuting akan shi. Don haka ba iya aiki ba ne, jama'a, ba iya aiki ba ne mu ga gwamna yana zuwa firamare, yana zuwa kowa har yana mi, wai har yana yi musu lesson. Wallahi misplacing ɗin priority ne. Ka ɓata mutane lokaci. Awa kan ba ta firamare ba ce, awa ka ya zama awa ka matsayinta matsayin awa 1000 ko miliyan 1. Kun gane, jama'a? Don haka ku fahimci wannan, jama'a. Wasu wajen wasu suna da kyakkyawan niyya, wasu kuma son yabo ne. To mu ɗauka ma kyakkyawan niyya, in ma haka ka yi gwamna, wallahi ka yi kuskure. Kila kun gane abin da nake nufi ko jama'a ko? Allah ya samu dace. Kun fahimci karatun? To nan raba filaye, a wannan babin za mu ga abin da musulunci ya tanada ga raba filaye. Mala ce wa iqta'us sultan mukhtassun bima jaza fihi tasarrufuhu wa nafadhat fihi awamiruhu wa la yasihu fi ma ta'ayyana fihi malikuhu wa tamayyaza mustahiquhu. Yace nan ba da fili ga shugaba, ga sultan. Yace irin wannan filin ya keɓanta ga abinda shi shugaba yake da iko a kai. Kenan filin da baya da iko a kai bai halatta ya ba da shi ba. Shugaban ƙasa, filin da baya under federal government to baya halatta ya awarding ɗin shi. Gwamna, filin da ba naka ba, ƙila na federal government ne ko na local government ne, baya halatta gare ka game ka raba shi. Har wa yau duk inda shugaba bai da iko a kai bai halatta ya raba shi. Har wa yau filin da shugaba zai raba shine wanda babu mulkin kowa a kai, for public. Fili ne ba na kowa ba, na kowa ne ba na kowa ba. Na kowa ne in the sense that cewa ana iya ba kowa shi wanda ya cincinta. Ba na kowa ba ne, ba wani wanda yake da title wanda zai zo ya ce nashi ne kaka da kakanni, irin dazuzzuka. Kun gane? Wanda ba a fitar da wanda ya cincince shi ba. To irin wannan awarding na land, mala ce wa huwa darbani: iqta'u tamlikin wa iqta'u istiglalin. Allahu akbar. Shine ba da fili a mallaka maka, wannan naka ne har koyaushe ka mallake shi, ba wanda zai yi jayayya da kai ga wannan. Shine fili na gida, fili ne na makaranta, fili na wani wuri na kasuwanci, da kuma istiglalin, a'a, wannan na gwamnati ne, filinta ne, amma ka zo a yi partnership, ka zo ka amfana, gwamnati ta amfana. Ka zo wannan asibiti ta gwamnati da mu za mu baka, ka zo ka zauna ka yi shekara kaza, amma bayan shekara kaza zai dawo ga hannun gwamnati. Shine istiglal, ka amfana. Yanzu shine ake cewa ma wannan tsarin da suke PPP ne ko me, amma ba a mallaka ma wurin, bai taɓa zama naka, amma an baka shi zuwa wasu shekaru domin ka amfana, kuma gwamnati ta amfana, al'umma su amfana.
Build, own and transfer.
Build and what?
Build, own, operate and transfer.
Okay, build on and operate and transfer. Yanzu kamar irin wannan toilet inda ake yi, ina ga suna akan wannan tsarin ko build, own and transfer ko kila zuwa wasu shekaru sai ya dawo gehen gwamnati. Yanzu kaga irin wasu jami'o'i da suke ba filaye ga private developers, ku zo ku gina mana hostels na ɗalibai, bayan satin shekaru ku cire kuɗinku ku samu riba, sai hostel ɗin su dawo mallakar jami'a.
Kun gane ko jama'a? To irin wannan to duka akwai shiga musulunci. To yanzu za mu fara ɗaya bayan ɗaya, yake lokaci ya zo, amma bari mu kai ga wani wuri mai ma'ana ko. Malam ce fa amma iqta'u tamlikin fatanqasimu fihi al-ardu al-muqatta'atu thalathati aqsam. Shi wannan wanda za a baka kan mallake shi naka ne, na gida ne ko na me, ya kasu gida uku: mawatin wa amirin wa ma'adin. Shine mawat, wuri da ya zama matacce, virgin land, babu wani alamun rayuwa a cikin shi, a baka fili a ce gashi nan, in ka iya ka zo ka raya shi. Wa amirin, da rayayyen wuri, yau rayayye ne, akwai ruwa. Yanzu irin yadda gwamnati take wa 'yan Najeriya, a jawo duka infrastructure, a jawo wuta, a jawo ruwa, a jawo can da ke akwai, ana jawo layin waya, phone, a jawo kawai iyaka ka gina gidanka, ka jawo wannan ka abin nan, ka jawo abin nan soak away ka saka. To kun ga wannan rayayyen wuri ne, yana da bambanci inda ba wani means of livelihood a baka. Kun ji na biyu, wa ma'adin, da ma'adanai, wajen ginan ma'adanai, a baka wannan land, a yi maka awarding ɗin shi domin ka fitar da wani ma'adani kamar fetur, kamar guza, guza ce ko me, guza ko da dai duk sauran abubuwan amfani. To yanzu ka duba irin yadda malam yake abin nan developing, ya ce fa ammal mawatu fa ala darbaini. Su waɗannan virgin land wanda babu wani means of livelihood, shi ma guda biyu ne. Ahaduhuma ma lam yazal mawatan ala qadimid dahar falam tajuz fihi imaratun wala yathbutu alayhi milkun, fa hadha alladhi yajuzu lis-sultani an yaqtahu man yuhyihi wa man yu'ammiruhu, wa yakunu al-iqta'u ala madhhabi Abi Hanifa shartan fi jawaz al-ihya'i, li'annahu yamna'u min ihya'i al-mawat illa bi idhni al-imam. Yace na farko, wannan virgin land, mataccen wuri, daji wanda za a baka, wanda tun can da, tun can tali-tali, tun can tali-tali, kun gane ko, ba a taɓa raya shi ba, kuma tun can tali-tali babu wanda ya taɓa claiming ɗin shi. To irin wannan ya halatta ga shugaba ya yi awarding ɗin wannan wurin ga wanda zai iya raya shi, ya kawo ci gaba gare shi. Ga mazhabar Imamu Abu Hanifa, irin wannan wurin baya halatta ma wani ya zo kawai share wuri sai ya nemi izinin shugaba. Amma ga mazhaba wa ala mazhabi Shafi'an anna al-iqta'a yaj'aluhu ahaqqu bi ihya'ihi min ghairihi. In ka raya wurin, kafi kowa cincinta, kafi kowa cincinta. Me bambancin mazhabar Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i? Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, kafin ma ka aza hannunka ga land sai ka nemi izinin shugaba. Shi kuma Imamu Shafi'i, a'a, idan ka je ka samu wata matattar wuri ka raya shi, to shugaba bai kamata ya ma interfering ba, ya bakka da shi, based on hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa wanda ya raya wuri shi ya fi cincinta da shi. Dukkan su ra'ayinsu yana da wujhatu nazar. Wujhatu nazar na Abu Hanifa ya fi dacewa da irin zamanin nan namu. Yanzu duk yadda ka ga wuri daga nan har dajin Sambisa, wuri ne na gwamnati. Bai kamata yanzu cikin wani daji na Kaduna kawai ka share wuri ka zauna ba. A'a, gwamnati ta san da shi, ta san ko duka wuraren duk da kake ganin su akwai sarƙaƙiya. To don haka bai kamata ka fara raya shi ba sai ka nemi izinin gwamnati. Imamu Shafi'i kuma, yanzu irin wurare can tali-tali da ake zuwa ba wata gwamnati, ko da an ce wannan daji duk yana ƙarƙashin mulkin wani, amma akwai inda mutum zai zo ya zauna har ya gama rayuwar shi, wani ma bai san kana wurin ba. To don haka ra'ayin Imamu Abu Hanifa ya dacewa da mu a wannan lokacin. Ina ga lokaci yayi ko?
Saura minti 1.
Saura minti 1 ko? To malai ce nan wa in lam yakun shartan fi jawazi li'annahu yajuzu ihya' al-mawati bi ghairi idhn al-imam. A wajen Imamu Shafi'i, ko ba da izinin shugaba ba, musamman ga lokacin da.
Wa ala kilal mazhabaini yakunu al-muqta'u ahaqqu bi ihya'ihi min ghairihi. Lokacin da duk wanda aka ba land, to ya fi cincinta ga wannan land fiye da wanda bai ba, formally and officially ba a yi mashi awarding ba. Don haka mutum bai zuwa ya ce, "A ai wannan daji ne aka baka." To wannan ya zo da izini na shugaba, ga award letter da aka bani. Kai kuma ina award letter? Babu. Don haka idan ka zo ka raya wurin da baka da izini na shugaba na cewa ya baka, ga wanda yake da izini na shugaba, idan aka zo magana ta haƙƙi, wannan wanda yake da izinin shugaba ya fi ka haƙƙi. Kun gane? Yace saboda qadar aqta'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Az-Zubair ibn al-Awwam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka ma Zubair ibn al-Awwam fili. Kafin dai mu je ga wannan kissa, wannan ne Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam ɗin nan dan gwaggon Annabi ce Safiya. Safiya ƙaunar baban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙaunar Abdallah ce. To Zubair ibn al-Awwam shine ke shi ɗanta ne, baban shi Awwam. Mun gane ko? Sunan shi Zubair ibn al-Awwam ibn Khuwailid ibn Asad. Aka ce kuma shine hawari Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato wata daraja ce da yake da ita cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar da kasan Annabi Isa yana da closest ɗalibai, to shi ma a Zubair yana cikin closest waɗanda suke kusa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce ga tarihin musulunci shine wanda ya fara fitar da takobi ya je yaƙi a musulunci. Ya iya yaƙi. Sannan ɗaya daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna ne. Yana cikin ɗaya daga goma, mutum 10 ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bushara da aljanna tun a nan duniya. To shi Zubair ibn al-Awwam, Annabi ya zo zai raba wani daji, dajin Baƙe a Naƙe, da ke akwai ruwayoyi da dama akan wannan magana, ina ne wurin waɗanda za su iya, Annabi ya haɗa su waɗanda za su iya raya wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Zubair ya hau dokin shi sai inda dokin shi ya tsaya. Shine nan rakada farasi min mawatin naqi'i fa ajrahu thumma rama bi sautihi ragabatan fi ziyada, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utuhu muntaha sautihi. Annabi ce ya hau dokin shi sai inda dokin shi ya tsaya, shine land, vast land aka bashi domin ya yi me? Ya raya shi. Kaga kamar irin yanzu land ɗin nan da ake yi na estate. Yanzu in ka zo wata estate irin wannan loko 10, za ka ga wani ai kusan ma district ne ko rabin district, ko ba haka ba? Sai inda dokin shi ya tsaya. Zubair ibn Awwam ko ya hau kai ta gudu doki sai da inda doki ya zo ya tsaya. Irin rayuwa ta ɗan adam da son ƙari, kusa abin da duk wannan inda ya fito bai ishe shi ba, sai ya ɗauki bulala shi ta doki ya ƙara jefa ta, ya ƙara jefa ta can gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya ya ce a ba Zubairu har inda ba inda dokin ya tsaya ba, inda bulala ɗin ya jefa bulala ta tsaya, a ba shi wurin. Don haka aka yi mai awarding ɗin wannan wurin, ya zo ya raya shi, shi ya sanya da zai zo ya raya shi, wasu zai gayyato a zo a raya wurin, a zo a yi gida, a yi mi da sauransu. To wannan ɗaya daga cikin awarding na land. Kun ga wannan land ya wuce maganar gida ko? Na filaye. Kun ga wannan kusan district guda ne, dan in aka ce ma ka je da dokin ka ya gudu sai inda ya gaji ya tsaya. Bayan ya tsaya kuma ya ɗauki bulala ya ƙara, bulala dokin shi ya ƙara jefa ta. Kun san ba ƙaramin wuri ba ne. To kun ga irin wannan sai nuna muna Annabi sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina ra'ufur rahim. Bai ce, "Ah, kai wannan duk bai ishe ka ba, to an ma fasa baka." Sannan Annabi bai wa sahabban shi hasada ba. Bai wa sahabban shi hasada ba, kamar da mahi yawa shugabanni in sun kai ga mulki suke wa abin nan mutanen su hasada.
Abin da ya fi ƙarfinka, kai ya fi ƙarfinka, kuma ba ka son wani ya amfana. Ka dai duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ce a'a shi ba ko nashi ne, a'a, ina waɗanda za su iya raya wannan ƙasa, a kirawo su, aka raba musu. Za mu gani a gaba, ba Zubair ibn al-Awwam ba kawai, akwai su Bilal, suwa, duk Annabi ya yanka musu filaye. Har mu samu wani jahili washe abin nan tsoron Allah, jahilci ne. Don haka kun ji yanzu wannan karatun, insha Allahu in Allah ya ja kwananmu da iko, za mu ga shi kuma nau'i na biyu na awarding na land, wanda shi kuma partnership ne za ka yi ko kuma baka ne za a yi zuwa wani lokaci. Shi ma wanda yana da tafasili idan muka je wannan babin. Ba dai babi ne mai magana akan awarding ba. Yanzu daga nan har kusan shafi 10 masu zuwa magana ce ta yadda ake awarding, yadda ƙa'idodin da ake awarding, in an ka samu dispute wanda yake da awarding da wanda bai da, ya za a walwale wannan matsala, duka wannan ƙarƙashin wannan babi. Fatar Allah ya muna jagora, Allah ya ƙara muna fahimta, Allah ya sa mu dace, Allah ya fahimtar da mu. Ina kira ga mutane, duk wayannan abubuwa muna da alaƙa da su. In mutum ya kai ga wani muƙami ko wani abin nan, domin ya san yadda ake yin abubuwan, ya yi marrying ɗinsu tsakanin na addini da kuma me, da kuma conventional, yadda doka ta ce, wanda dokan ma ta zamanin ba ta nesa da doka ta addini, sai ka yi ƙoƙarin yadda za ka fitar da a hukunci. Fatar Allah ya muna jagora. Kada mu manta da wa 'yan uwanmu addu'a, mutanen Falastin, mutanen Gaza. Allah ya taimake su akan ala a'da'ihim wa a'da'ina wa a'da'il Islam. Allah ya taimake su, Allah ya karɓi shahada waɗanda suka yi shahada. Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ya muna jagora, tsananci tsananci na rayuwa Allah ya kai muna maganin su. Ina ganin za mu dakata. In akwai ƙarin bayani ko tambaya, bismillah, insha Allah. Lokaci ya riga ya ko? Akwai? Da.
Batun yadda ake samun friction tsakanin ɗaliban ilimi haka.
Na'am.
Yanzu a irin zamanin da muke, babu shugaba na addini.
Na'am. Na'am.
To hakkin wane ne ya kawo, basically ya yi, ya sasanta?
Ya yi intervening. Malam ya ce yanzu irin wannan rikici da ake samu tsakanin ɗaliban ilimi, da yake ba mu da wani marji'i, shugaba da za a ce shi ne zai iya, to yanzu hakkin waye? Muna da shugaba, duk da cewa Allahu alam, ba mu san dalilin da yasa a shi shugaban kila ko ba a jin magana shi ko me ba, ko kuma ba su yi abin da ya dace ba. Muna da sarkin musulmi. Nauyi na sarkin musulmi ne, alal aƙalla muna da shugabanci. Kun gane? Sarkin musulmi ɗin nan da ahlus sunna da 'yan ɗariƙa da waɗanda iri duk wanda dai yake kiran kanshi musulmi, ya kamata a ce yana ƙarƙashin shugabanci na me? Na sarkin musulmi. To don haka nauyi ne na shugaba, na sarkin musulmi. Aƙalla dai shine shugaba. In kuma an samu matsala ta wannan ɓangare, ko dai shi bai aikin shi, ko kuma ba a ji magana shi ba, ko wani dalili dai, to manya-manyan malamai waɗanda suke da mutunci, wanda ake saurara ma a kowane ɓangare na malamai, akwai shugabanni wanda ake saurara ma. To don haka nauyi ne nasu na su me? Su ja kunnen waɗannan ɗaliban nasu. Idan ka duba duk waɗannan da suke hayaniya, da suke hauragiya, alal aƙalla dai suna da shugabanni. Kuma shugabannin nan nasu ba mu ga sun fito suna wannan hauragiyar ba. Ashe kenan ya kamata su ja kunnen ɗalibansu. To wani zai ce ai akwai wanda shi bai ƙarƙashin kowa, on his own yake. Kun gane ko jama'a ko? On me, on his own. Shi ma akwai hanyar da ake me, ake ladabtar da shi, don ba wanda ya fi ƙarfin doka. Haka ne? Ba wanda ya fi ƙarfin doka. Don haka shugabanci, wala Allah su shugabanni akwai inda tunaninsu ya bi fiye da tunanin kiyaye interest na addini.
Dan da a ce za ana kiyaye interest na addini kamar irin yadda yanzu Saudiya suke. Yanzu kai kana ganin Saudiya akwai wani malami da ya buwaye gwamnati? Babu. Da sauran ƙasashe na musulunci kana ganin akwai? Wallahi babu. Baka isa ba. Kana yi za a taka maka birki. To ya kamata wannan a samu sanity a cikin al'amari na malamai, a samu sanity. In ba haka ba za a samu matsaloli. Fatar Allah ya kawo mana wannan daidaito da kuma shugabanci mai ƙarfi wanda zai tsawatawa. Mun gani? Wanda zai tsawatawa ga waɗannan al'amura. Amma barin abubuwan a gaskiya abubuwan ba daɗi. Abubuwan ba daɗi. Yanzu mu duba Kiristoci ɗin nan. Kiristocin nan da kake gani sun fi mu bambance-bambance tsakanin su. Sannan Kiristocin nan mafi yawansu, sai wanda bai sani ba, sun fi mu son duniya. Kun gane jama'a? Amma cikin son duniyar su da mi da mi suka yi haƙuri hakan nan, babu ruwansu da wani zage-zagen wani juna. Kowa ya buɗe cocin shi je ya kira da abin da ya yarda da shi. Amma mu fa ɗaliban ilimi, kowa kullum jiran ya kai ya ji wani yayi wata magana sai ya mashi raddi. Allah ya sauka. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.